Gada ba.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Kasuwa Gidan Hada-Hada. Wannan shiri yana tsunduma ne wajen gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kasuwanci, kiwo, gwangwan gwari da dai sauran al'amura da suka shafi al'umman ƙasa Najeriya gaba ɗaya. Wannan shiri na musamman daga ofishin minista na kasuwanci na Najeriya da izinin ƙungiyar masu ƙananan kasuwanci. A yau wannan shiri mun tattaki zuwa wannan babban kasuwa na hada-hadar dabbobi, abin da suka shafi shanu, raguna, akuyoyi, raƙuma da daidai wani abu da dai sauransu, wanda yake wannan babban kasuwa na Apo Roundabout, wanda yana ɗaya daga cikin manyan kasuwa na dabbobi a nan garin Abuja. Amma masu kallo da sauraro za ku so su ji sunan vice chairman na wannan kasuwa daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni sunana Isiyaku Umar, wanda aka fa sani da Baban Aisha Garki. Da kuma mun gode da wannan zuwa da kuka muna, da fatan kun zo lafiya, Allah kuma ya mai da ku lafiya. Kuma insha Allah za mu yi bayani da ku akan abubuwan da yake damun mu, mu ƙananan 'yan kasuwa, tunda muna da iyaye mu ma a wannan harka na kasuwanci.
To yaya kuke duba ga wannan shirye-shirye na minista na kasuwanci na Najeriya a bisa ba 'yan jarida umarnin tuntuɓin 'yan kasuwa a ji matsalolinsu da damuwarsu da kuma abin da suke buƙata a gwamnatance?
To, alhamdulillah, dukan yabo ya tabbata ga Allah. Wannan shiri da aka zo daga hannun minista na harkokin kasuwanci, muna farin ciki da wannan abu. Muna marhaba domin insha Allahu da ai ba mu samu haka ba. Yanzu kuma tunda aka fara zuwa gare mu, muna sa rai insha Allahu za mu samu gudunmuwa 100%. Kuma muna wannan farin ciki da wannan zuwa.
Ko za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihin wannan kasuwa, kuma ya kai shekara nawa da kafa shi?
Wannan gaskiya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan kasuwanci da muke yi, alal haƙiƙa ni dai na samu mahaifina na yi. Kuma mahaifina yanzu da rasuwan shi shekara 110. Shi kuma ya ce kakansa shi yake yi wanda ya haife shi. To kin gani kuma yanzu haka ina da shekara 50. Duka zuriyarmu ba wani sana'a da muke yi bayan wannan sana'a. To kin ga wannan sana'a ba mu ba, ba iyayenmu ba, har kakanninmu ana wannan sana'a.
A iya wannan shekaru akwai wani gudunmuwa da kuka taɓa samu daga gwamnatin jiha ko na tarayya ko wasu manyan ƙungiyoyi na duniya su zo su gyara muku kasuwa ko kuma su kawo muku wani abubuwa na ci gaba?
Gaskiya babu. Gaskiya babu, tsakani ga Allah. Sai dai muna harka na kasuwanci da su.
To a daidai wannan gaba kuma wani koke za ku kai wa minista a bisa abubuwan da kuke buƙata na taimako a wannan kasuwa naku?
To alal haƙiƙa mun gode wa Allah, mun gode wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya haɗa mu da ya kawo wannan irin shugabanci har da aka san da mu. Da kuma irin gudunmuwa irin da kike zuwa gurinmu har kika san da mu, kika ce za ki zo ki tuntuɓe mu. Ai akwai al'umma 'yan jarida da yawa, amma ba su cika zuwa gurinmu ba. Ke kike zuwa ki bincike mu, ki san meye matsalar mu. To ke ma da ku da wannan gidan talabijin, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ɗaukaka ku fiye da haka. Abin da muke so wannan minista ta taimaka mana shine muna so ta ba da ƙarfi a harkan wannan kasuwanci. Akwai irinmu masu ƙananan ƙarfi, muna so ta zo ta taimake mu, mu ma yanda za mu taimaki na bayanmu. Yanzu kamar ni akwai yara sama da 20 a ƙarƙashina wanda muna koya musu wannan sana'a. Ga Imamu shi ma akwai yara sama da haka da sauransu wanda ana koya musu sana'a ne kamar yadda mu ma iyayenmu suka koya mana. Akwai wanda kuma muka yaye. To don haka muna fatan idan gwamnati za ta sa hannu ta taimaka mana, muna so. Idan kuma gwamnati za ta zo ta buga babban kasuwa ma kamar yadda ta ce za ta yi a Wasa, muna marhaba da wannan abu. Wannan ma taimako ne saboda za a jawo yara, bayan yaro yana karatu a koya mai sana'a. Ba abin da ya fi sana'a, yaro ya yi karatu kuma ya yi sana'a. Kaga za a samu ci gaba a ƙasa, za a rage ta'addanci da sauransu. Amma rashin sana'a kaga dole a samu matsala. To wannan muna roƙon gwamnati ta taimaka, wannan gwamnati mai adalci ta taimaka da ba da gudunmuwa akan wannan lamari. Da kuma wannan gidan talabijin da ta zo, su ma mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya shiga cikin lamarin.
Aƙalla a kasara al'umma nawa ne suke ƙarƙashin jagorancin ku a wannan babban kasuwa mai albarka?
A wannan babban kasuwa mai albarka, gaskiya muna da, a shekara 2 da ta wuce muna da mutum 500.
Muna da mutum ɗari biyar.
Wani irin ƙalubale kuma kuke fuskanta wurin hada-hadan dabbobi, wurin shigowa da su ko kuma fita da su?
To gaskiya hada-hada da ƙalubale da muke fuskanta, kin san duk hannun da ya ƙirga riba zai ƙirga faɗuwa. Tunda mota ne za mu ɗauko, ga tsadan mota, wani lokaci kamun a zo akwai yara da za a sa masu idan dabba ta kwanta da tashi, wani kuma Allah ya yi kamun bacci ya ɗauki yara, za a samu asara. Wata ran kamun a zo biyar za su mutu, huɗu wani lokaci. Yanzu kwanan nan na ganin mun yi asaran shanu sun kai biyar wanda suka mutu. To bayan da za ka yi, ai ƙaddara ce daga Allah. Kuma sannan wani lokaci kuma rayuwa bayan da ba ta kasancewa wajen fita da su, a saya a fita da su, wani zai tura ma kuɗin gashi kaman ka gani kuma fake alert ne, an yi haka ya fi a ƙirga. Amma lokacin da ake ba da cash ba ma samun wannan matsala. To transfer ɗin yanzu a kwanan nan akwai yayan mu a nan an mai ta miliyan 2.5. Wannan ma gashi nan Alai Mati shi ma haka, duk abin da muke samu sai a tura kuɗi kaga kaman ya shiga, sai kaga duk wannan muna fuskantar wannan damuwa.
To duba ga irin wannan abubuwa, wani ƙoƙari kuke da daƙile wannan fake transfer, wato kuɗi mara kyau da ake tura muku?
Eh, to yanzu mun kawo 'ya'yanmu suna POS, mun zuba su a nan gurin. In ka ce mu ba da account, za mu ce a'a, za mu kira 'ya'yanmu, saboda idan ka tura su za su gani. Idan bai shiga ba, kaga bai shiga ba. To wannan ƙoƙarin da muka yi, muka je banki muka yi bayani da su, suka ce to mu nemi masu POS, saboda ana kawo musu irin wannan report ɗin yayi yawa. To yanzu sai muka kawo 'ya'yanmu muka sa su su zauna, da an ce ka ba da account za ka kira su a baya. Wani kuma zai ba da katinsa ne a cire. Da wanda muka fara samun sauƙi kenan.
To wannan kasuwa naku, yaya kuke fama ta ɓangaren tsaro?
To tsaro muna da security, shine ya rako ke kawo su nan. Mun ɗebo security ina ganin sun kai guda biyar. Su ne muka kawo su.
To wani irin kuma nau'in dabbobi ake saidawa a wannan kasuwa, kuma a matsayin ku na jagorori, wato shugabanni, wani ci gaba kuka samar ma wannan kasuwa?
To alhamdulillah, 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 ci gaba da muka sawa wannan kasuwan, duk wanda ya san mu da yanzu in ya zo ya gan mu, ya gan mu a guri ɗaya, mun yi fence, mun zuba security a gate wanda da daddare za su dinga yawo. Sannan mun gyara wajen dabbobin babu datti, mun fidda hanyar kwata, mun bar da dabbobin, mun musu tsari wajen zuba abincinsu da ruwa na famfo, da kuma duk inda za ka shigo za ka ga babu datti gurin. Mun tsaftace shi. Duk kashi in suka yi za a share a koma da shi gefe. Masu fulawa za su zo tifa biyu ne uku a kwashe a wanke gurin a tsaftace, saboda an samu ci gaba. Kuma mun musu rumfuna, idan ruwa ya zo za mu sa su a ciki.
To masu kallo da sauraro za su so su samu adireshin wannan babban kasuwa naku da kuma lamban waya guda ɗaya ko biyu, a bisa wani zai sha'awan ya turo a siya, wani kuma zai yi kira waya cewa a kai mashi inda yake.
Wannan gaskiya ne. To ni mai magana ni ne vice chairman na kasuwan nan wanda aka fi sani na da Baban Aisha, amma sunana Isyaku Umar, wanda a Garki Village aka haife ni, unguwan Hausawa a nan aka haife ni, amma ina da zama a Resettlement House 1446. Lamban waya na shine 080511. Ni mai magana sunana Isyaku Umar wanda aka haifa a Garki Village nan Abuja, amma ina zama a Resettlement House 1446. Lamban waya na shine 080511 66373, shine lamban waya na.
Shine adireshin wannan kasuwa?
Wannan adireshin wannan kasuwa shine a Foranda Bawun, in ka wuce Gudu Cemetery wajen kusa da sabon gada da kamfanin China ta yi, za ka gan mu a gurin kamun ka kai NEPA.
Kuma da irin nau'in dabbobi kamar?
Nau'in dabbobi muna da shanu namu na nan gida Najeriya, muna da foreign one, muna da raguna namu na nan, muna da foreign one, muna da awaki namu na nan, muna da foreign one, muna da tumakai namu na nan, muna da foreign one, har raƙumi in kana so za mu kawo ma, muna da su. Muna da har doki, muna da kaji namu na nan, muna da na waje. Duka muna da shi, muna da tantabaru ma ga su nan na gida, muna da na waje. Duka a nan a Foranda Bawa muna da su. Insha Allahu duk yanda kiwon ma daban yake. Idan ka tashi zan kai ka rumfa ka gani, zan kai ka can ka gani.
Kiwon ma daban nake, ko yankawa kai ka gwada a kilo, saboda ita kanta dabban idan kai mata kiwo tsakani ga Allah ta ƙoshi, za ta ma addu'a, kai ma za ka gane ciwon ka muta. Amma in kai son zuciya, ai kai ma a ƙwaryanka za ka gani. To insha Allah muna wannan, ga su nan za ka gan su fes fes, wanda kuma idan muka gabata da lafiya za mu kira dabto daga can wajen dabtocin dabbobi, za mu kira su zo su duba. Wanda ba ta da lafiya za mu ɗauke ta, mu canja mata guri sai ta samu lafiya.
Za ka taso muna kira ga mai girma minista.
To muna kira daga mai girma minista, wannan mai adalci wanda ya san kiman 'yan kasuwa da manya da ƙanana. To muna godiya da wannan zuwa da aka yi daga hannun mai girma ciyaman. Muna da yara matasa wanda muna so a taimake su, sama da mutum 300 da wani abu wanda da jari. Ita sana'a sai da jari, in baka da jari lalibe za ka ta yi. To wannan gwamnati mai adalci da wannan minista mai adalci mai tausayi, muna so a shiga a taimaka domin mu gina wayannan yara, albarka ya tabbata, su ma su yaɗu, su ci gaba da addu'a, Allah ya tabbatar da alheri a cikin wannan tafiya na wannan gwamnati. Muna fatan haka. Assalamu alaikum.
Salisu Liman.
To, a matsayinka na limamin wannan babban kasuwa na Apo Roundabout inda ake hada-hadan dabbobi, wani irin shawarwari kuma ake ba wa matasa, musamman wannan kasuwa yana cike ne da ɗimbin matasa?
To gaskiya shawarwari da muke ba su, su riƙe kasuwa, su riƙe kasuwanci. Wanda suka yi karatu su riƙe kasuwa, kuma suna riƙewa. Domin duk wanda muka yi training su yi kasuwanci suna riƙewa, suna riƙe kasuwanci. Shine shawarar da muke ba su.
Akwai kuma ƙalubale da ake samu wurin kawo dabbobi na rikici, wasu su kawo su saida, ko kuma a bisa rashin sani wasu daga cikin 'yan kasuwan ku su siya. Idan irin wannan ƙalubalen ya faru, ya ake magance al'amarin?
To gaskiya a nan dai kasuwan dai irin wannan yana faruwa, amma da daɗewa da ana daɗewa bai faru ba. Domin duk mutum ya kawo dabba zai sayar, sai mun tambaye shi a ina gidanka yake, sai mun haɗa shi da yara sun je sun gano gidan shi, sun ga inda yake tukuna a saya. Ba haka kara duti kawai da mun dabba za mu saya ba, saboda mun san ana kamo kayan mutane, ana kawo ana saida. An sha kawo nan mu kama mutum ba nashi ba ne, sai mu riƙe dabbobin mu shi ya zo. Amma duk wanda ya zo za mu saya, sai mun je mun ga gidan shi, mun ga wurin shi, mun ga inda yake, shine muke shi irin shi muke saya.
Akwai wani shaida ne da ake gane cewa wannan ɗan kasuwan nan ne?
Eh, akwai. Idan mutum ba ɗan nan ba ne, da ya shigo kowa zai gane.
Ma'ana shaida ID card haka ko ɗan wani abu da ake ba da?
Eh, muna da shi, muna da ID card namu na kasuwa. Akwai ID card namu na kasuwa.
Yaya kuke duba ko ga wannan shiri na ministan kasuwanci na
Shiri ya yi kyau gaskiya, domin idan aka tallafa wa mutane to kaga kowa zai tsaya da ƙafan shi. Saboda haka muna kira dai Allah sa ya taimaka muna. Muna da yara aƙalla za su kai 300 ko 400 a nan wanda suke neman tallafi. Saboda haka muna buƙatar Allah sa a taimaka muna.
To kuma daga ƙarshe, wanne fatan alkhairi za ka yi al'umman wannan kasuwa naku mai albarka wanda kuke jagoranci da kuma al'umman ƙasa Najeriya, musamman arewacin Najeriya, a bisa rashin zaman lafiya da tsaro?
To ina fata alheri ga 'yan kasuwanmu, ga sauran jama'a, ga zaman lafiya da babu, Allah kawo mana zaman lafiya. Allah kawo mana zaman lafiya. Kullum cikin addu'a muke nan, domin in zaman lafiya ya samu, dabbobi ma za ka je ka sau su da sauƙi, ka sayar da sauƙi.
To a wani lamban waya za a iya samun ka, musamman masu sha'awar siyan dabbobi ko a kai musu ko su zo su siya?
Na'am, to lamba na shine 080 35 85 45 42 45, 080 35 85 42 45. Wannan shine lambar da za a same ni.
Sunan kasuwa?
Sunana Sani, eh? Sunanta Apo Roundabout. Apo Roundabout. Apo Roundabout.
Mun gode alƙali. Kaji, tantabaru, raƙuma da dai duk wani nau'i na dabbobi. Mun gama tattaunawa da vice chairman da kuma limamin wannan kasuwa, yanzu kuma ga ɗaya daga cikin manyan wannan 'yan kasuwa mai albarka, amma za ku ji sunansa daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abdullahi Mati.
To a matsayinka na ɗaya daga cikin manyan wannan 'yan kasuwa na hada-hadan dabbobi, ta ina ake shigowa da wa'innan dabbobi?
Eh, inda ake shigowa dabbobi, muna sayan dabbobi kamar ƙasar Kano zuwa Jigawa, irin Bauchi, irin Maiduguri, Yobe. A can muke zuwa muke samun su. Yanzu kamar Zamfara, Da Sokoto ba za ma shiga wurin saboda rigime-rigime sun yawa.
To, in dai za a shigo da wannan dabbobi daga arewaci zuwa nan kamar jihar Abuja, wani ƙalubale direbobin ku suke fuskanta a hanya?
Gaskiya direbobinmu suna fama da ma'aikata a kan hanya. Suna fama da ma'aikata kan hanya saboda yanzu, saboda mu dai, saboda mu 'yan kasuwa ne, an san mu, in za mu taso daga can sai mun karɓo takarda. Muna da takarda shaida ga daga inda muka hito, ga inda za mu je. Shi ne muke ɗan samun, ba mu samun matsaloli da yawa irin wannan ga ma'aikata. Saboda in suka zo muka ba su takarda, suka hito da kasuwa ina muke, ga kasuwar da muka hito, mun ba su wannan takarda, ita take nuna masu mu 'yan kasuwa ne.
Duba ga wannan kasuwa yana cike ne da ɗimbin matasa, wani irin ƙoƙari kuke yi na daƙile mu'amala da miyagun ƙwayoyi, musamman ga yaran mu matasa?
Wallahi matasa muna fama, muna nan muna duba, saboda ni ka ga nan ni shugaban matasa ne. Duk wani matashin da zai zo sai an kawo shi gabana, na interview da shi, na duba shi. Don saboda ni irin wannan shaye-shaye, in kana shaye-shaye za mu yi maka dokoki, mu gaya maka dokar zama da mu. In kawai baka yarda ka bi wannan doka ba, za mu kore ka, kora ce mu, sai mu kore ka.
Al'umma da yawa suna kuka akan hauhawar farashin dabbobi. Yaya wannan al'amari yake?
Eh, farashin dabbobi dole ne su tashi. Ka san bana ga babbar sallah mun samu ƙalubale ga iyaka Nijar, shugaban ƙasar Nijar ya hana shigo da dabbobi Najeriya. To shine sai dai mai amfani namu na cikin gida. To na cikin gida ɗin su kuma dabbobin na cikin gida ba za su ishe mu ba. Ba za su isha mai amfani da su su ishe mu su wadace shi mu layar da muke ba. Dole sai an shigo mu dabbobi waje. Shi yasa dabbobi bana sun yi tsada, kuma da yanayin weather lokaci.
Yaya kuma mu'amalar ku da 'yan kasuwa na wannan gari na Abuja?
To, 'yan kasuwa muna nan.
Masu gidajen abinci da sauran abubuwa, kuna aika musu da dabbobi ne ko yaya?
Eh, kamar masu gidan abinci, wani lokaci wa'ansu suna gayyata mu, muna ba su dabbobi. Muna zuwa su zo sayi dabbobi, mu je mu yanka a je a kai masu. Amma yanayin abin ya yi tsada da yawa, sai dai kamar sanuwa haka, rago, rago ya yi tsada. Rago sai ka ji rago, babban rago, sai ka ga kuɗin shi in mai gidan abinci zai yanka, gaskiya in ba babban guri gare ba, ba zai mai da kuɗin shi ba. Sai dai masu buƙata.
Yanzu a ƙasara farashin rago da tinkiya da akuyoyi suna kai kamar nawa?
Gaskiya tinkiya, kamar tinkiya in dai ba babba ce ba, za a iya ɗan samun ta 120,000 haka, 200,000. Ana samun na 80,000 haka, 70, saboda tinkiya hawa hawa ne. Akwai dabbobinmu na arewa sun fi girma. In 'yar ƙasa ce kuma za a sami 'yar ƙasa ita daidai ne, za a same ta daidai, ba za ta girma da yawa ba. Ana samun 120, 80,000 haka, 150,000.
Shanu kuma fa?
Shanu ana samun 700,000, 600, 700. Ya danganta da yanayin girman su, har na miliyan 1 ma ana samu manya manya.
To, akwai lambar wayan da za a iya samun ka akan wannan harkokin naku na hada-hadar dabbobi?
Eh, akwai lambar waya 08037544455, 3 08037544455.
Adireshin kasuwa?
Adireshin ka Apo Roundabout.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda firar ta kasance da shugabannin wannan kasuwa mai albarka na Apo Roundabout, inda ake hada-hadar dabbobi, kuma za a iya zuwa a kira su a wannan lambobin waya da suka ba da, kuma za a same su cikin farashi mai sauƙi da inganci da aminci, kuma dabbobinsu masu cike da ƙoshin lafiya. Ba ma ƙwaryar Abuja kaɗai ba, hatta maƙota Abuja, idan ana buƙata ga lambobin wayansu nan da za a iya kiransu a kuma kai maka, a tura maka cikin inganci da aminci. Kuma muna godiya ga mai girma minista da ta ba da ikon zazzagawa wannan ƙananan kasuwanni domin tattaunawa da masu ƙaramin ƙarfi a ba su gudunmuwa a gwamnatance.